Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Falak. Mai suna Shi Nake So, wanda marubuciya Mummy Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shi kuwa David nan ya ƙara jin tsanar Patricia saboda haɗa shi da mom ɗinsa da ta yi, domin shi duk masifar mom ba ta taɓa masa faɗa. Amma saboda Patricia har da zazzaginsa ta yi, saboda ya yi wa kansa alƙawari shi kuma ba zai taɓa auren ta ba. Wata rana ce David zai je gasar Jerusalem inda arna suke yiwowa ibadarsa, inda mom da Patricia suka masa rakiya har airport, inda daga shigarsa airport ya bangaje wata yarinya wadda a yanzun ta zame masa damuwa, domin kuwa tun a jirgi yake tunanin yarinyar da ta kwanto a ƙirjinsa. Domin kuwa shi duk da yake kafiri ne, amma ba macen da ta taɓa kwanciya a jikinsa. Duk irin son da manyan babies ke masa kuwa bai taɓa barin hakan ta faru ba, domin shi sam kwata-kwata baya son shashanci. Don shi ya ma tsara ba zai yi aure ba saboda shi bai ga macen da ta masa ba. Haka ya yi ta tunani a jirgin yana jin ƙamshin turaren yarinyar da suka yi gwaro da ita. Kuma ba kowa ba ce face Falak. Haka David ya sauka a ƙasar bautarsu, amma ya kasa yin bautar saboda tunanin Falak da yake yi, domin kuwa ko rufe ido ya yi ita yake gani, har mafarkinta yake yi. Tuni David ya susuce a kan halittar da bai san ta ba, bai kuma san ina zai ganta ba. Ko da David ya dawo Najeriya, sosai hankalin iyayensa ya tashi domin ganin yadda ɗan nasu ƙwaya ɗaya tal ya koma, ya yi duhu ya rame. Nan suka zaunar da shi akan ya faɗa musu me yake so, amma fir David ya ce ba komai. Haka suka rabu da shi don dole. Patricia kuwa ita ma duk ta damu domin ganin yadda masoyin nata ya koma. Haka David ya ci gaba da tunanin Falak. Sosai ya kamu da soyayyar wadda bai san inda zai ganta ba. Ko ofis in ya fita baya iya aikata komai sai tunanin yarinyar da suka bangaje juna. Haka zai haɗa kayansa ya dawo gida ya ci gaba da tunanin Falak. Tuni fa hankalin mom ya tashi, ta fara tunanin ko dai asiri aka yi wa ɗan nata a wajen aikinsa. Domin kuwa lauyoyi da dama suna jin haushinsa saboda ya fi su ƙwarewa a aikinsa. Sannan ga shi da gaskiya, gaskiyar da ya riƙe tamkar musulmi. Da haka mom ɗinsa ta ɗauke shi ta kai shi manya-manyan coci, inda malaman church ɗin suka yi tsafinsu suka gano soyayya ya sa a ransa. Nan hankalin mom da dadinsa ya tashi, suka sa shi a gaba akan ya faɗa musu wa yake so, amma fir ya ƙi. Da suka matsa sai ya ce shi ba wacce yake so. Patricia kuwa ita ma kullum ba ta da abin yi sai kuka saboda irin son da take wa David, domin ta san in ta rasa shi akwai matsala. Yau ma kamar kullum David zaune a falo ɗin mom ɗinsa. Ya yi tagumi yana murmushi, gashi duk ya yi rama abin tausayi. Mom ce ta zo ta tsaya a kansa ta ce, "Son." Ɗago kai yayi ya kalle ta. Mom ta ce cikin harshen Turanci, "Yanzu David ba za ka sanar da mu wa kake so ba? Ka sani fa. Ka sani fa kai ɗan gata ne, kai kaɗai muka haifa, sannan ga dukiya muna da ita, to menene za ka nema ba za ka samu ba, son? Please son, ka faɗa mana wace ce kake so a ƙasar nan ko a wata ƙasar. Tabbas na maka alƙawari za ka same ta, amma da sharaɗi ɗaya." Tashi David ya ce, "Mom, ba za ki iya samo min ita ba mom, kuma ina son ta. Mom, ƙila ma ba mutum ba ce, please mom, help me my life. Help my life, ina son ta sosai tun daga ranar da na fara ganin ta. Har yanzu ƙamshin jikinta nake ji, mom, ita nake so, a ina zan ganta? I need the girl, mom, please." Duk maganar da suke yi cikin harshen Turanci suke yin ta kasancewar su yare. Patricia ce ta zo gabansu ta tsaya tana kuka ta ce, "Why? Why honey, me yasa za ka ce min haka? Da me ta fi ni da za ka guje ni ka so ta? Please David, ina son ka, da son ka na girma kuma son ka shine abokin rayuwata. Wace ce ita wannan da ta fi ni ta fi kowace mace a gurinka? Tabbas ina son na ganta. Waye mahaifinta?" "She is Muslim, she is Hausa girl. Ita ce wacce muka haɗu a airport ranar da kuka min rakiya har wata yarinya ta ture ni ta faɗo jikina.
Ya tuno musu farkon haɗuwarsu da Falak a airport. Cikin masifa Mom ta ce, "Ƙarya kake son. Bahaushiya kuma musulma a matsayin surukata? Ba zan taɓa yarda da hakan ba David. Ka canja tunani." Fu Mom ta bar falo ɗin ranta a ɓace, dama da shirinta na fita. Ita ma Fatilisha a guje ta haye upstairs tana kuka. Shi ko David tashi yana cewa, "Please Mom, kin ce za ki nemo min ita idan kika san ita wace ce, please Mom." Mom ko tafiyarta ta yi abinta. Ya Saifu na fita gidan kai tsaye titi ya nufa yana jan Falak. Falak kuwa sai kuka take tana cewa, "Please ya Saifu, ka cika ni, ina za ka kai ni?"
Cikin mamaki Mom ta ce, "Za ka iya zama a asibiti son? Ka san fa baka saba ba." "Eh Mom, ku tafi gida kawai ki huta, ni zan tsaya a wajen." Haka kuwa Mom da Fatilisha suka wuce suka tafi suka bar David a asibiti. To bayan Mom sun tafi ne shine dakta ɗin ya fito. Nan ya ga Barista David yana zaune bai tafi ba. Ƙarasawa ya kusa da David, "Barista, me kake yi a nan baka tafi ba kai?" "Dakta, zan zauna ne saboda marar lafiyar." "A'a barista, ka je gida ka huta kawai. Nurse za su kula da ita, in ya so da safe sai ku dawo." "Shikenan dakta, na gode sosai." Washe gari kuwa da safe David suka dawo tare da su Mom da bebin a hannun Fatilisha, domin tun jiya da aka haifi yarinyar suka ji suna matuƙar ƙaunarta. Kuma har lokacin Falak bata farka ba, sannan ko ganinta ba a bar ta sun yi ba. Haka yau ma suka yini a asibitin. Da yamma ta yi suka koma gida. David kuwa har dare sannan ya shirin tafiya gida, amma dakta ya ce kar ya tafi domin kuwa yau za ta farko cikin dare. Kuma suna so in ta farka ta ga wanda ta sani ko za ta iya gane shi. Don haka dakta ya ce ya tsaya, shi ko David ya ce shi kenan zai tsaya. Falak kuwa ba ta tashi farkowa ba sai can cikin dare. A hankali ta buɗe idonta tana kallon ko'ina na ɗakin. David kuwa da ke zaune a gefe akan kujera yana kallon ta, don haka cikin sauri ya tashi ya je ya kira likita. Likitan kuwa yana zuwa ya dubi David ya ce, "Meye sunanta?" David kuwa ya ce bai san sunanta ba domin shi ma taimakon ta yi. Kafin su yi magana suka ji Falak tana cewa, "Nan ina ne? Ina Inna Falmata? Ina kuma cikin da ke jikina? Kun cire min cikin ne? Allah ya sa da gaske kun cire min, ba wai mafarki nake yi ba, domin shi nake so." Shi kuwa likitan allura ya sake yi wa Falak saboda surutun da ya ji tana yi. Inda ya ce wa David za ta farko zuwa asuba. Haka David ya koma falo ɗin asibitin ya kwanta, inda likitocin suka yaba wa ƙoƙarinsa. Saboda duk girmansa da muƙaminsa da kuma yaɗuwarsa, amma ya tsaya yana jinya a asibiti. Gari na wayewa Mom da Fatilisha suka zo asibitin, daidai lokacin kuma Falak ta farko tana cewa, "Kar ku raba ni da shi, don Allah shi nake so." Ai kuwa dakta ya ce su Mom su shigo, shi ma dama David bai ga fuskarta ba. Ko a jiya da daddare da ya kwana a gurinta, don haka ya bi bayan su Mom. Mom ce ta riƙe mata hannu cikin harshen Turanci ta ce, "Sannu daughter, ya jikin naki?" Falak kuwa ji ta kamar ta san muryar. Don haka ta ɗago kanta cikin kuka ta ce, "Waye ku? Ina kuka kawo ni? Ina innata da Baba Malam da Baba Lurwanu?" Shi ko David ganin fuskarta ne ya sa shi ya sanƙare a gurin da yake cikin ruɗani ya ce, "Mom, ita ce, ita ce Mom, ita ce wace ce son? Ban gane ta ba." Mom ta ce, Fatilisha ce ta ce, "Ita ce wacce muka haɗu da ita a airport, ita ce wacce David ya makance a kanta. Ita ce Mom. Ban manta ta ba, ita ce wannan Hausar. Wannan Hausa girl ɗin da ta buge David a airport." Fatilisha ta ce tare da ajiye jaririyar a kusa da Falak. Sannan ta fice a ɗakin. Ita kan Mom tsayawa ta tana saƙawa da kwancewa. Shi ko Barista David takawa ya je kusa da gadon da Falak take kwance a kai. Ya tsaya a jikin gadon ya ƙura mata ido. Ita ma Falak da take daga kwance kallonsa take yi ba ƙyaftawa. Jaririyar ce ta yi kuka. Don haka duk suka dawo hayyacinsu har Mom. Mom kuwa cewa ta yi, "Son, oya zo mu tafi." "Ina kuma za mu tafi mu bar ta Mom?" "Gida mana son. Ba ka taimake ta ba ka kawo ta asibiti kuma ta haihu?"
Ai shi kenan mun gama namu taimakon. A'a Mom, ba zan iya tafiya na bar ta ba. Mom, kin sani fa ita nake so, zuciyata ta wahala saboda ita, ta yaya zan bar ta tun da gashi yanzu na ganta? You are very stupid son. Na ce ka tashi mu tafi ko? Ita ko Falak da ke kallon kukan jaririyar cikin kuka ta ce, don Allah ku tsaya in yi muku tambaya. In yi muku tambaya ɗaya. Ta yaya kuka kawo ni nan don Allah? Wannan kuma 'yar waye? Cikin harshen Turanci Falak ta yi musu tambayar. Hauka kike yi a kan titi, son ya bige ki da mota muka ɗauko ki muka kawo ki asibiti. Aka miki CS a ranar aka ciro wannan jaririyar da yau kwananta 2 a duniya. Saboda haka mun gama taimakon ki, sai ki san yadda za ki yi. Mom ta ce tare da jan hannun David suka fice a ɗakin asibitin. David na cewa, a'a Mom, ki cika ni, ita ce fa Mom, please ki bar ni in je gare ta, ina so. Bai ƙarasa Falak ta daina jiyo muryar David. Ita ko Falak cikin kuka ta ɗauki jaririyar da ke tsala ihu ta ce, ya Saifu, ka cuce ni, ka yaudari rayuwata. Duk da ba na son ka, amma sai da ka san yadda kai ka tara da ni, kai min ciki sannan ka bi ni da saki. Gashi yanzu na haɗu da wanda nake so, amma ta yaya zan tunkare shi bayan da jaririya a hannuna? Dole ne na bar garin nan, to ma wai nan wane gari ne? Ko a Lagos ɗin nake? Amma me ya kawo ni Lagos ni Falak? Nan Falak ta tuno da maganar Mom da take cewa hauka. Hauka kike yi akan titi har son ya buge ki. Oh ni Falak, wai me ke faruwa da ni ne, hauka kuma? Ni Falak ni ce nake hauka? Oh Allah, ka kawo min agaji. Ka yi haƙuri masoyina, dole ne na gudu a asibitin nan. Ba zan taɓa bari ka dawo ka same ni ba, domin kuwa yanzu ba komai a zuciyar Falak sai ƙiyayyar ɗan uwanta Saifu. Da haka cikin juriya Falak ta tashi a hankali ta ɗauki jaririyar yayin da take tuno da maganar innarta da take cewa, Falak, ki kular min da cikin jikinki, domin kuwa yanzu babban burina a duniya ɗan Saifu, domin ba shi soyayyar da ban ba wa mahaifinsa ba. Wannan maganar da Falak ta tuno ne ya sa ta ɗauki jaririyar ta goya ta da shawl ɗin da aka naɗe ta da shi. Sannan a hankali ta bi wata ƙofa ta fice a asibitin, ba wanda ya ankare da ita. Haka Falak ta yi ta tafiya tana kuka saboda baƙin cikin da ya mata yawa a rayuwarta. Ga ciwon aikin da aka mata, ga jaririyar bayanta, sai tsala ihu take yi. Tafiya kawai Falak take yi a kan titi amma bata san ina za ta ba. Ga shi da ƙyar take ɗaga ƙafa saboda ruɗewa har bata san ta hau kan titi ba ma. Wata jar mota ce ta taho a guje saura kaɗan ta banke Falak, amma matuƙin motar ya samu ya kauce, amma duk da haka motar ta gogi Falak. Ai kuwa Falak ta faɗi ƙasa a gurin saboda azaba. Da sauri wanda ke cikin motar ya fakin ya fito, wata mace ce 'yar gayu ta fito a motar. Ta yi kan Falak cikin harshen Hausa ta ce, baiwar Allah, ina za ki je? Ko kuma daga ina kike? Maza tashi ki min bayani sai na kai ki inda za ki. Ki yi haƙuri kin ji baiwar Allah. Cikin kuka Falak ta ce, ni ba inda za ni, kawai don Allah ki bar ni. Kama hannun Falak matar ta yi da kafaɗarta ta ɗago Falak, ai kuwa Falak ta sa wani ihu azaba saboda azabar da ciwon ta yi mata, ga jaririyar da ke ta tsala ihu. Ita ko matar sai hannu take jerawa Falak, da ƙyar dai ta samu Falak ta sa ta a mota suka bar gurin. Kai tsaye cikin wata tsararriyar unguwa mai kyau suka nufa, inda matar ta danna hon a bakin wani ɗan gajeren gida mai kyau da tsari. Da hanzari gate man ya buɗe musu ƙofar gidan mai kama da ma'aikata saboda kyau da tsari. Kai tsaye cikin gidan suka lula, inda matar ta yi fakin a parking space na gidan. Hannun Falak ta kamo ta fito da ita a motar, sannan ta ce wa Falak, oya sunce jaririyar ki miƙo min na taya ki riƙewa. Ba musu Falak ta sunce jaririyar ta miƙo mata. Oya mu je, matar ta ce, sannan ta dubi Falak ta ce, ki yi haƙuri. Abin da ya sa tun ɗazun ban sa kin sunce ta ba don kar ki yi tunanin zan sace miki jaririya ne shi ya sa. Ba komai, Falak ta ce. Kai tsaye main falo na gidan matar ta nufa da su da sallama a bakinsu. Suka kutsa cikin falo ɗin wanda ya gaji da haɗuwa, amma ba kowa a falo. Sai zabga ƙamshi yake yi. Ita dai Falak tuni da ya tsoro ya fara kama ta saboda kyau da tsaruwar gidan. Wata zuciyar ta ce mata, wai ina kika kawo kanki ne Falak? Me yasa ba za ki koma gida ba Falak? Kar fa wannan matar ta cutar da ke da jaririyarki Falak.
Firgigi ta dawo hayyacinta jin matar na cewa mu je sama ki yi wanka ke da bebin nan ki ci abinci. Tsayawa Falak tai tana saƙa wani abu a ranta, amma matar ta ce mata a'a, ki daina shakku a kaina, ni ba macuciya ba ce. Ni na sha taimakon mutane da dama 'yar uwa, kuma na san ladana na gurin Allah, don haka ki cire komai a ranki. Ni zan taimake ki ne saboda Allah da kuma manzonsa. Na gode anty. Falak ta ce. Upstairs suka hau inda saman ke da ɗakuna huɗu suna kallon juna. Ɗakin farko na hannun dama matar ta buɗe, Falak ta bi bayan ta suka shiga ɗakin. Ɗakin bacci ne mai kyau, komai na morewa akwai a ciki da kuma bathroom duk a ciki. Zama matar ta yi a kan sofa, jaririyar Falak na hannunta. Gurin zama ta nuna wa Falak, ba musu Falak ta zauna a bakin gadon. Matar ta dubi Falak ta ce kafin na ji komai daga gare ki ina son sanin yaushe kika haifi yarinyar nan. Yau kwana 2 kenan da aka yi min CS aka cire ta. Shi kenan akwai mai dafa min abinci, babbar mace ce Hajja. Don haka zan turo ta za ta yi wa jaririyar wanka, ke kuma sai ki ba ta nono ta sha domin ta samu bacci. A razane Falak ta ɗago kai tana ƙwalla ta ce ban iya ba da nono ba, don Allah kar ki ce in ba ta nono, ba zan iya ba. Kallon Falak matar ta ce shi kenan zan aika yanzu a siyo madara, amma nono kam tabbas sai kin ba ta. Amma ba ki faɗa min sunanki ba. Sunana Falak. Shi kenan Falak. Zan kira Dr. Samiha ta duba ki. Ina zuwa anjima zan dawo tare da Samiha, ni ma zan je na huta ne. To anty, na gode sosai. Allah ya biya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.